Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A a a a a a a a a. Ai muna yan mata. Yau ke ce a gidanmu haka?
Ni ce mara mutunci.
Mara mutunci kuma? Me na miki?
Kin fi kowa sanin abin da kika yi.
Maimuna kenan. Zo mu je mu shiga na ji korafinki dan na ga da zafi kika taho. Zo mu je ɗaki. Mu je. Ƙawata ƙawa dan a ɗaki na ce ba kicin ba. Zo mu je, zo mu je. Maimuna. Mu je mu je, mijina ne yana cikin ɗaki. Ya aka yi? Faɗa mun, faɗa mun dan Allah wani laifi ne miki.
Tambaya ta ma kike laifin da kika yi?
To ai ni na san ba miki laifi ba Maimuna.
Yanzu a ce Sakina mijinki zai ƙara aure ko ki gaya mun? Ni na ɗauka ina cikin makusantan ƙawayenki.
Gaskiya Maimuna baki da dama. Ni wallahi na ɗauka da gaske laifin ma na miki.
Oh, wannan baki ɗauke shi laifi ba? A ce mijinki zai maki kishiya sai dai in ji a gari?
Dan Allah Maimuna dena. Dena wannan wasan. Ni fa duk abin da ya shafi maganan kishiya. Kishiya wallahi tallahi ban san sa. Ba na san sa. Ni kaɗai ne a cikin gidan mijina da ni da shi muka rayu mu kaɗai a ciki kuma tare za mu mutu ba wata wanda za ta shigo cikin gidan nan.
To ita waccan ɗin da ya aura a gidansu za ta zauna kenan.
A'a. Maimuna dan Allah ki bari. Me yasa ke so ki tare min da hankali? Na gaya miki mijina baya sha'awan mata biyu fa. Ba shi da sha'awan ƙara yin wani auren.
Abin nan akwai mamaki. Wai kina nufin baki san mijinki ya yi aure ba?
Kai. Dan Allah Maimuna dena. Wallahi Allah bana so har cikin raina nake gaya miki.
Hey, wonderful. Wallahi mijinki ya ƙara aure.
Dan Allah da gaske kike yi?
Kai?
Da Allah ki daina wannan banzan maganar Maimuna. Ya za a ce mijina ya yi aure ina tare da shi bai sanar da ni ba? Ai ko neman aure yake zai sanar da ni, ballantana kuma aure. Dan Allah ki daina, bana so. Kar ki so ki haɗa ni da mijina dan Allah.
To yanzu daga gidan amaryan nake kuma ina tafi da hujja. Kin ga kiwaldan da aka raba a gidan amarya da sauran kayayyaki. To ko shi ma wannan din zaki ce ba hoton mijinki ba ne ba? A'a, riƙe mana. Ai mu kin san ba ma zancen mu sai da hujja.
Maimuna. Ahmad ne wannan. Maimuna, Ahmad. Aure yayi?
Oh, ga zahiri a hannunki kina gani kike tambaya ta?
Hello?
Amaryar nan fa ta shirya tuntuni, kai kadai ake jira.
Dama madubi nake jira ne bani labarin yanayin da nake ciki, kuma yanzu na gamsu.
Ahmad, ka yi sauri ka fito.
Haba Muktar, baka fi ni kaguwa ba wallahi. Ga nan fitowa.
Ahmad, da kuɗi na za ka yi aure? Da kuɗi na za ka min kishiya?
Au, kuɗinki ma ya karɓa?
Maimuna, kuɗi na ne da aka raba gadon babanmu. Na bawa Ahmad ya ce mun za mu juya jari. Za mu yi business tare da shi.
To ai ga business nan kin gani. Kina zaune a gida an je an kafa maki babban business a waje kuma za a shigo maki da business gida.
Yana kina mamakin Allah ne. Sai ka ce bai taɓa gani na irin wani adam ba?
A'a, ba wai ina mamakin adonka ba ne. Kawai dai ina fargaba ne ina zaka kai wannan adon.
A'a, ba gurin wata zani ba. Mace ɗaya nake da ita a duniyar nan, kuma ke ce da ake a gidana.
Ka faɗa min gaskiya Ahmad.
Yanzu kina hazaki ko kwanto akan maganar da zan gaya miki?
Shikenan, na yadda. Amma dan Allah ina so kafin ka fita ka bani lokaci ko da awa ɗaya ne na zauna na ta kallon ka.
Ki kalle ni kamar majigi ma ai ni naki ne. To amma kin san matsalar?
Gaskiya mutane sun taru suna jira na. Kin ko bai dace a ce ne sun taru suna jira na ban ce ba.
Gaskiya ne, amma ka je ka dawo. Ka tabbatar idan ka dawo zan saka ka a gaban ta kallon ka kaman TV. Haka ne. To yanzu ina roƙon minti kaɗan dan Allah. Ina so na nuna maka kalan san da nake maka. Kaji?
Wayyo, uwar gidana.
Uwar gida kuma?
Kuma amaryata, ki bari mana in karasa zance. Ki in an fara zance ba a karasa ba kuma sai ki shigo.
Yanzu na ji batu. Ina zuwa.
A'a. Lalle wannan abin da muhimmanci yake. Hau na ɓoye shi ake?
Eh mana. In kana so ka gan shi ka rufe idonka.
Allah.
Allah.
To, uwar gidana kuma amaryata. Wani irin iskanci ne wannan? Me haka? Me ma'anar wannan?
Kin lokaci ne? Me ma'anar haka?
Ai ka san ma'anar haka. Baka buƙatar na fassara maka komai. Ni zaka cuta? Ni zaka yaudara? Kuma ka yi tunanin zaka sha a banza?
Ban gane ba.
Ya aka na cuce ki? Da ya aka yi na yaudare ki?
Kar ka yi tsammanin Allah bai tona asirinka ba. Duk abin da kake Allah ya tona asirinka na sani. Wato an daura aurenka yau ko? Kana sauri zaka tafi wajen Dina. To bari na faɗa maka. Wallahi tallahi ba za ka cuce ni ka ce in baka kuɗi mu yi kasuwanci ka je ka yi aure da shi ba.
Aure a ina ne aure? Au. Dama kin bani rancen kuɗi ne saboda ki ci mutunci na, so kike ki min shari?
Au, au, au.
Eh? In kina son baki kuɗi ga sai ki min cikin lumana baki kuɗin ki. Amma ba ki mu wani aika aika.
Kai har yanzu ba za ka daina ki faɗi ba? To ina da hujja akan duk wani abin da na faɗa maka. Waye wannan? Na ce waye wannan ba kai ba ne a jiki? Ba kai ba ne a jiki? Billahi lazi la ilaha illa huwa, ina so ka zauna da zaman saninka. Na share gonar shuka maka rashin mutunci daga nan har zuwa ranar da za ka yi nadama.
Ni kuma wallahi sai na bijiro da hanyoyin da duk rashin mutuncin da kika yi min sai na mai da martani. Sai na gigita rayuwarki wallahi.
Dan Allah Ahmed, bismillah. Mu zuba na ce, mu zuba. Oho, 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 mu zuba. Haka kawai ba gaira ba dalili malam. Me na maka? Laifin me na maka? Me na talla maka a cikin gidan?
Masifafiyar banza, masifafiyar.
Da ka ga masifa, da ka gan shi. Yawwa, ai masifa bata kare ba Alhaji. Matukar ka ce za ka kawo matan nan cikin gidan nan. Zaman lafiyanka ko ka warware auren nan ka ce ka fasa, in ba haka ba wallahi tallahi na dinga maka fitina da tijara kenan.
Kenan. Zan kawo ta gidan nan. Idan za ki kashe ta ki kashe ta.
A'a. Na kashe ta?
Eh.
Ai ba abin da haɗa ni da ita, sai dai kai na kashe ka.
Ko?
Eh.
To shikenan, ga nan kashe ni.
A'a.
Kashe ni
Sai da Allah tsaya malam. Kar ka ɗaura min haki. Ka sa a dinga yi da ni a freedom ranar bikin ka na kashe ka. Ka bari dai tukunna.
Ko?
Eh.
Kanki ake ji, ni dai na gama magana. In ta zo ki abin da zaki.
To shikenan. Mahmud, kana manta haukana ne. Kana manta wacece ni, shi yasa kake irin wannan abun. Amma mu zuba.
Ƙawata. Yanzu kin tabbatar da gaskiyar magana ko?
Na tabbatar Maimuna. Ina fita na samu ya ci kwalliya, ya sha fararen kaya, amma na watsa musu manja.
Namiji, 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 namiji. Beba! Da yanzu sai dai kiga ana shigowa da kaya da amarya kawai.
Wallahi bai isa ba. Sai dai idan tunanin ya kama mata wani gidan yayi.
Ka! Namiji bai da tabbas.
Kinga. Ah. Abokin shi ne Muktar yake kira.
To daga mana ki ji me zai ce.
To.
Ahmad, ka fito mu tafi mana. An kira ni an ce amarya ba ta isa gurin nan tintini. Amma mu ga mu nan a nan. Kai wani irin ango ne haka dan Allah? Da Allah kai sauri.
Ikon Allah. Ka! Ai ni ko a mafarki ban taɓa jin namiji irin wannan ba. Maci amana.
Wallahi tallahi Maimuna. Yanzu ne na yadda da cewa namiji bom ne. Zai iya tada mace duk lokacin da ya ga dama.
Tashi kaɗai sai ya tarwatsa ta ma a wajen tai tai fisis.
Ba zan yarda da wannan abun ba. Dan Allah raka ni na faɗa wa uwarsa.
A'a, mu je mana, mu je ai ƙawata. Ai ba zan baki cikin wannan halin ba, mu je.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Hajiya.
Ah, ke ce?
Eh, ni ce.
To. Sannu ku da zuwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim yawa.
Ya Allah. Lafiya lau, ina gajiya. Sannu.
Sannu Hajiya.
Yawwa.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Sannu.
Sannu.
Yawwa.
Ya aka yi ne?
Hajiya. Wallahi wani abu ne ya ɗaure min kai. Wai Ahmad ya yi aure.
Kina nufin zai yi aure ban sani ba ne?
Wallahi Hajiya da gaske nake. Kin ga shaida nan, kin ganta.
Baki fahimce ni ba. Abin da nake so in gaya miki, ya za a yi Ahmed ya aure bai gaya min ba? Na sani.
Hajiya. Kin san Ahmad zai yi aure?
Kwarai da gaske.
Amma shine aka ɓoye ni ba a faɗa min ba balle na sani?
Haka ya so. Ni kuma duk abin da ya so ba na hana shi idan habba na ga illa ta gar da Garba. Saboda haka ke ban gama dalilin da zaki ga laifin Ahmad dan yayi aure ba. Eh, shekara ku nawa da shi? Ko batan wata baki taba yi ba. Abin da nake nufi bari wannan baki taba yi ba, ko kin taba yi?
Amma Hajiya ai wannan daga Allah ne ko?
To ai auren ma daga Allah ne.
Wallahi Hajiya auren Ahmad ba daga Allah ba ne. Wallahi daga shedan ne.
Kin ga dakata. Kai ki ƙara cewa auren ɗana daga shedan, sai dai in ke ce daga shedan.
Hajiya ya zan yin ɗauki kuɗi na ba Ahmad zai yi business zan mu rufa kanmu asiri. Ya je kuma ya ƙara aure da shi.
Garin nan kafin haɗuwar ku da shi ba abin da ba shi da shi, ba abin da bai mallaka ba. Tun da ya auro ki komai nasa ya watse ya lalace. Saboda haka dai a taƙaice ke mace ce ke mai kashin tsiya. To ko miliyan 10 ya batar miki me a ciki? A auren ki nawa ya kashe? Auren da ba riba. Ba riba haka na ce, auren da ba riba. Babu wata karuwa. To saboda haka in ma magana ce ta kawo ku, tashi ku bani waje. Sauka lafiya, ni na shiga ciki.
Ikon God. Ki ce gadon uwarsa yayi, dama ba a bashi tarbiyya ba.
Me yake cewa?
A'a. Gaya mata nake mun biya gidan saukan Alkur'anin ƙawanmu ne, mun manta ba a bamu tarbi ba.
To sai ku koma ki je ki biya, ki je ki karɓi carbin. Babu dalilin da za ku zo kuna gaya min ƙananan maganganu a cikin gida. Ku kama hanya ku tafi. Carbi ne baki karɓa ba, to sai ki je ki karɓa. Marasa kunya.
Ki yi haƙuri. A gaskiya surukarki ta fi mijinki rashin mutunci.
Ki rabu da ita. Ni ma zan nuna mata nawa rashin mutunci.
Ki ji wani zancen banza da take yi, tana ta wasu surutai wai ita ba za ta iya hana ɗanta duk abin da yake so ba.
Na sani wallahi Maimuna ba za ta taɓa iya hana shi ba. Duk abin da yake so shi take so. Ko da a ce ba ta so haka zai ɓata rai ya yi shi. Saboda ganin ita shi kaɗai ta haifa, duk abin da ya yi sai ta yi haƙuri da shi. Amma kin san me, ni ma ina da laifi Maimuna, ya kamata a ce na gane cewa ba a taɓa yin aure ba tare da sanin magabata ba.
To da Allah ki ji wasu zantuka. To Allah ya sa haifuwan a jikin ɗan nata ne sai in ga ta tsiya.
Wallahi tallahi Maimuna, na yi niyyar na zazzagi matan nan saboda zuciya na zafi ya fara mun. Idan ya so ɗanta ya sake ni.
A'a, gara da kika ƙyale ta. Yanzu to meye abin yi?
Maimuna, kin san gidan amaryan nan?
Me zaki?
Ina so na je ne.
Ki je ki yi me?
Ina so na je na ga amaryan wace ce ita.
A'a, ai bai dace ki je ba.
Maimuna, dan Allah dan Annabi, ki nuna min gidan. Wallahi wani abu nake son yi.
To a gaskiya sanda na baro gidan suna shirin fita za su je wajen lancin.
Ina ne wajen lancin nan?
A'a, ke fa bai kamata ki je wajen nan ba fa.
Maimuna, wallahi tallahi ina so na je. Ki ma wa Allah ki gaya min wajen nan.
To kin ga ko da za mu je gara mu gayyaci ƙawayenmu mu tafi Tare gaba ɗaya. Kin san an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, saboda ka aje a samu matsala. Ko da an samu matsala, kin ga dai muna da yawa.
Shikenan.
Kuma kin san me? Ina abokin shi da ya kira ki ɗazu? To ki mai text, ki tura mai a zuwan ke ce Ahmed ɗin. Ki ce mai kawai ku haɗu wajen launching ɗin, wajen amaryar. Ke ma shi ma gashi nan zuwa. Haka zaki masu. Kin ji ƙawata, ki yi haƙuri. A gaskiya ba a kyauta miki ba, kuma ba a yi maki adalci ba. Mu kuma za mu tsaya, mu tsaya kai da kafa sai iya inda ƙarfinmu ya ƙare, mu ga mun kwato maki 'yancin ki.
Anya ku lafiya?
Hala shiri yake.
Ta ce shiri kuma har yanzu? Ko dai ta gane ne?
Ah kai, ba na jin za ta gane. Ba yadda za ta gane.
Idan Sakina ko ta gane, akwai dambarwar bala'i. Cap!
Gaskiya Ahmad matsoraci ne. In ban da tsoro irin na Ahmad, ka fito ka gaya mata abin da yake faruwa mana. Saboda duk abin nan da kake ta ɓoyewa, ko mun daren daɗewa abin nan zai bayyana, ko bala'in da yake gudu dai za a yi shi. To me na ɓoyewa? Ya gaya mata man.
Ba maganar tsoro ba ce. Kawai burinsa a yi auren nan a gama. In ya so ta ji duk bala'in da za a yi, baya tsoron bala'inta. Abin da ya gaya min kenan. Kawai dai yana so a yi ta ta ƙare ne. Wai tsatsaura ya zagi maye. Ah, to ka ga maye min text. Ku wuce ku ɗauki amaryar, zan same ku a can, ina ƙoƙarin yadda zan kubce wa Sakina.
Ta riga ta gane kenan.
Wani irin ta gane? Inda ta gane za a yi haka ne? Mu je, mu je kawai sai mu ɗauko ta, sai izo same mu a nan kawai. Ina ganin abin da ya kamata kenan.
Nan in ma mu gargame shi, rufe shi, rufe shi. Ba hanyar da zai fita. So mu tafi. Manaja? Manaja ne fa. Wallahi ba zan daga ba sai dai na sake sa ta a silent.
To kin
Har yanzu bai daga wayan ba?
Har yanzu bai ɗauka ba.
Ko dai ya saka ta a caji ne?
A daidai wannan lokacin na tabbata babu yadda za a yi Ahmad ya sa wayan shi a caji ko kuma ya ajiye ta a mota, ba zai yiwu ba.
Wai to menene ya faru da ya ki daga wayan nan?
Ni ma amsar dalilin da nake nema kenan.
Ki dai ƙara trying.
Wai me yake faruwa ne? Kowa da ke tare da ango kin gansu can kowa a zaune, amma shi angon fa har yanzu ni ban gan shi ba.
Wai ko ya fasa ne?
Ha.
A to, in ba mutum ya fasa ba, ya za a ce duka abokan shi duk gasu a can wurin, kowa ya halarci biki, amma a ce ango baya nan?
To fa.
Sai kuka sani ko wani abu ne ya same shi? Ni fa hankali na gaskiya ya fara tashi. Sai ina ji a jikina kamar wani abu ya samu Ahmad. Dan dai gari banza babu abin da zai hana ango zuwa wajen.
Gaskiya dai maganar Jamila abin dubawa ce. Idan ya bata ne wanda ya gaya mana tun yanzu mu sani.
Oh.
Tunda haka ne ba a san kan maganin, bari na je gurin Muktar in je in ji dalilin me yasa ake shanya mu, saboda ni ban saba tsayawa ana busar da mu a nan ba.
Je ki jiyo mana ƙawata.
Idan ba zai zo ba ya gaya mana mana. Wai Muktar, ya haka ne? Tun ɗazu mun ji shiru. Ina abokin naku?
Karima, yana isowa insha Allah, yanzu zai zo, a ɗan ƙara haƙuri.
A'a, idan da matsala gwanda ku gaya mana tun yanzu, ko ya fasa auren ne?
Ha ba Karima, wace irin matsala? Me ya kama maganar matsala a yau?
Yo to na sani tun da na ji shiru tun ɗazu ba.
Kuma za a fasa sai a ce sai yanzu a fasa, tun ba za a fasa ba.
To wa ya sani?
Kin ga, a ɗan ƙara haƙuri, ba za mu yi zaman da muka yi a baya ba. Wataƙila kin san matsalar, wataƙila koyan mota ne, amma insha Allah lallaɓa mana ita ta ɗan ƙara haƙuri. Haba haba kawa amarya.
Na gaji.
Wane irin kin gaji?
Assalamu alaikum jama'a, muna ƙara baku haƙuri dai. Allah da nan ba da jimawa ba ango zai shigo.
Da zarar ya shigo za mu buɗe taro da addu'a, daga nan mu fara taya su nuna farin ciki. Amma duk da haka dai, tun da ƴan uwan amarya, ƙawayen amarya suna wannan gurin, za mu taya ta nuna farin ciki kafin zuwa na angonta in Allah ya yarda. Amma ina so domin a daɗaɗa amarya da Allah, ina son na ji tafi a tafa mata da Allah. Raf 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 raf. Mun gode. A gurguje, mu akwai yaushe muka zo biki, kafin dangi su kada su ko ƴan uwa ko ango ko amarya, muna taya su nuna farin ciki. Ina son ƙawayen amarya da suka sha anko domin su taya ko su nuna farin ciki. Shahararren mawaƙin nan ya shirya sabon zuwa, wakilin Sa'adu Bori yana wannan gida, don Allah ku tafa masa da Allah. Sa'adu Bori yana wannan gida, don Allah ku tafa masa. Kawai amarya kun shirya mu. Raf, raf, raf.
Ba da mutum ya rawa ko?
Yau kawai amarya ku tafi zauna, haka za mu ci gaba. Duk da na gano wasu baki sun masu ƙara suna yanzu. Hajiya, nan ba gurin zama ne, fada amarya ce na, za ku iya zama a can.
Dalla malam, ba zama muka zo yi ba. Kaga mun yi kama da wanda suka zo biki? In biki muke so mu zo, sai mu sako anko kamar yadda kowa ya saka.
Ai ba biki ku zo can ake zama to.
Kada Allah ban abun magana na yi magana.
Kamar yaya ke ce MC ni ɗan mat ne ai.
Dalla ba ni. A jama'a, ina so a bani aron amarya ta zo kusa da ni.
Za ta hauro idan kika yi bayanin ki. Na san bai wuce message ba.
Yayi kyau. Good, am kawar amarya. Ni suna na Sakina, babbar kawar ango kuma uwar gida a wajen ango. A jama'a, ina so kowa ya ara min hankalinsa domin na sanar da ku abin da ya kani nan wajen. Ango ya ban sako domin na sanar da ku ba zai samu daman halartar wannan biki ba.
Me?
Shi yasa ya wakilta ni domin na zo na halarci bikin a matsayinsa. Don haka ina so a ban amarya ne rawa da ita a madadin ango.
Cin mutunci. Ahmad ya ci mana mutunci. Wannan wani irin cin mutunci ne haka?
Ai wannan cin mutunci ni wallahi ban taba ganin irin shi ba. Dole sai wannan ranar ya shiga cikin tarihi.
Ni fa ko gani nake yi Ahmad ba zai taɓa turo wannan matan ba. Wallahi ba Ahmad ba ne ya turo ta.
Idan ba shi ya turo ta ba, shi ina yake?
Sai dai wani abu ne faru ko kuma wani abu ne dai a ƙasa. Amma Ahmad na tabbatar da cewa bai taɓa turo wannan matan.
Shi kenan, ko ma menene ai zan jiyo ta, ina zuwa.
Yanzu ya ake ciki a ra'ayi?
A don Allah jama'a, ku yi haƙuri, kada ku biya ma magana wannan ruɗaɗɗiyar matar. Tsohuwar matar Ahmad ce. Wallahi tallahi ya sake ta ya fi so bakwai, amma ta nace. Kuma ina wakilta kowa a nan ya gaya mata bata isa ta hana auren Nabila ba. Kuma idan ta kuskura ta je gidan Nabila bayan an kai ta, to ina tabbatar mata da cewar sai ta kwashi kashin ta hannu, saboda sai Nabila ta mata rashin mutunci. Saboda ke who be you?
An faɗa ki rufe mana baki.
Balu, wa ya sa ki?
An rufe mana baki ki
Ya isa, ya isa, haba, ba ku da lokacin wannan. Kin yi daidai kawar amarya, amma ina so ki sani. Jama'a, mijina yana kwance a ɗakina a kan gadona, yana bacci yana hutawa. Shi yasa ba zai samu daman zuwa wannan bikin ba ya naɗa ni. Don ya san ina wajen ma, shi yasa hankali sai yake kwance a gida. Kar ku biya maganar wannan shashashan. Kuma ina so da Allah Ku saurare ni, wani namiji ne zai ma matarsa saki ɗai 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 har guda bakwai, mace kamar ni?
Ai ƙarya kike wallahi, Nabila ta fi ki komai, ai ba daga nan take ba.
Kawar amarya, wai Nabila ta fi ni komai. Jama'a, ku duba ku sake dubawa. Kun gani? Ni lokacin bikina, mijina ya halarci hall in bikina, ya ma riga ni zuwa, sai da ya ɓata lokaci kafin na iso hall din. Amma ga tana tana zaune tana jiran shi, har yanzu ya gagara ƙarasowa.
Wallahi tallahi ƙarya kike, Ahmad yana hanya zai zo nan, kuma wallahi sai kin gane kuranki.
Jama'a, Ahmad ba zai zo ba. Amma na so ku zauna sai ku saurara ku gane waye mai gaskiya tsakanin ni da ita. Kuna ji na? Duk wanda ya zo wai domin yana jiran ango ne, ya tattara ya nashi nashi ya kama gaban shi, ya ji abin da zai fishe shi, domin ango ba zai samu daman zuwa ba. Wanda ya zo kuma dan ya rawa ne ya cashe, ya hauro kan stage mu cashe da shi. MC, ka gaya mai kiɗan nan sabon zuwa.
Na'am.
Ka ce masa a saka kiɗa. Duk wanda suka zo taya amarya farin ciki su hauro mu cashe ta da su, ko mu ga kalan nashi rawan. Eh mana, ko mu ga kalan nashi rawan a bikin wannan shashashar.
Ƙarya kike yi. Ke baki isa ki hana auren Nabila da Ahmad ba. Ahmad ya riga ya ga Nabila kuma ya je yana santa. Ya aure ta. Ba laifin Nabila ba ne dan Ahmad ya gaji da ke ba. Kuma wallahi ki iya bakin ki a nan, idan ba haka ba za ki sha mugun dukan tsiya a nan.
Gaskiya ne yan mata. Amma ina so ki duba ki sani cewa wrestling wasa ne wanda ake yin shi a tape. Ni kuma da yan boxing nake yawo, ki juya ki gani sun yi kama da rashin
Wallahi ƙarya kike yi.
A'a, a'a.
Kaga, mu bar gurin nan tun kafin cin mutuncin nan ya dawo kanmu.
Duka na za ka yi? To ka dake ni ka gani. Laifin ka ƙara yin yawa zai yi, kuma idan na tara maka laifukanka ba za ka iya ɗauka ba.
Wallahi zan iya miki abin da ya fi mari dan in tabbatar miki da cewa baki tsallake horo kan abin da kika aikata ba.
Horo? Ni ce ban wuce horo a wajenka ba? Aure ne. Na je na wargaza, na watsar da auren. Kuma bari in gaya maka, nan da sati ɗaya ka haɗa min kuɗina, ka damun da shi, idan kuma baka ban kuɗina ba wallahi sai na shigar da kai kotu.
Ki kai ni gaba da kotu. Ai ke kika ɗau kuɗin kika bani da hannunki, ba sata ne ba.
Da na baka da hannuna ai ban ce ka je kai aure da shi ba.
Mun yi da ke ba zan yi aure ba. Ina ruwanki da abin da na aikata da kuɗin da kika bani?
Haka ka ce?
Eh, haka na ci.
Yayi, na gode.
Haka na ci.
Ka dai faɗa ko?
Eh, na karɓi kuɗinki, na auro mata zan kaɗai iya sai ki abin da zaki.
Ke kika zaɓo shi. Akwai abubuwa da yawa da bai cika ba. Kika ce kin ji kin gani, saboda haka babu wanda zai zauna ya miki jaji.
Gaskiya Nabila kin yi babban kuskure. Ta ya za mutumin da zaki aura ya gaya miki cewar bai gaya ma matarsa ta gida ba, ke kuma ki yadda? To tsoronta yake ji? Idan yana tsoronta, to ta yaya za ya kare miki hakkokinki a kansa idan aka kai ki gidan shi? Kin ga ko akwai matsala.
Faɗa mata dai.
Ni yanzu kun san me matsala ta. Matsala ta kawai shine ban ji daga gare shi ba.
A'a. To daman ya za ki ji daga gare shi bayan shi ya san kin san abin da ya yi? Ai ya riga ya gama rage kawai.
Wallahi, wallahi kun ga Allah ɗaya kenan. Wallahi sai na rama abin da ya mu. Wallahi sai na rama abin da ya mu.
A'a, ai sai dai kira me daman. To me yasa zai daga bayan ya san kin san abin da ya yi? Sai yadda ya yi da ke yanzu kuma.
Kin ga abokin sana kira na. Ko me za su ce min ni ban sani ba.
Ki daga ki ji me zai ce. Daga.
Hello my dear.
Kar ka sake kira Nadiya. Kada ka ƙara kira ni da wannan sunan. Saboda idan kana kira ni da wannan sunan sai ya fi min ciwo irin cin mutuncin da kama.
Wallahi tallahi ban ci mutuncinki ba. Da za ki tsaya ki ji yadda abin ya faru, ke ma za ki gane haka.
Me ya faru? Me ya dalilin ina ta kiran ka a waya ka ki ɗauka? Sannan kai ma ka ƙi kira na kuma ka turo matarka ta watsa mana biki.
Wallahi ban turo ta ba. Ke ma kin san cewa babu yadda za in turo ta. Kin ga yanzu ga nan ma a hanya za mu zo gidan naku mu muku bayani.
Kar ka sake ka zo gidanmu. Kar ka soma zuwa gidanmu.
Dan Allah ki yi haƙuri. Kada ki yanke min hukunci, ki tsaya ki ji abin da zan gaya miki tukuna. Idan na gaya miki in ina da laifi, Na yarda ki ɗau duk wani hukunci da ake ɗauka kaina. Dan Allah. Ban san wace irin masifa ba ce.
Ahmad, da ka sani tun farko ka gaya mata magana auren nan naka, da duk waɗannan abubuwan ba su faru ba.
Sakina.
Nabila.
Gaskiya Ahmad, ka ci mutuncinmu, kuma saura kaɗan ka kunna wutan da babu mai iya kashe ta.
Wallahi tallahi abin da yake faruwa shine wannan al'amarin ba wai ya faru da sani na ba ne. Shiga ne fa in yi wanka, daga nan shikenan ta kulle ni a ciki. Dama wayata tana fara, ta ɗauki wayata ta tafi. Bata buɗe ni ba sai yanzu tana buɗe ni ma muka ta wani.
Yanzu kana nufin matarka ta rena ka har da zai sa ta rufe ka a ɗaki, ta fitar makullan, ta zo inda muke ta mana rashin mutunci. To idan haka ne, ya kake tunanin za ka ƙare mana Nabila haƙoƙinta idan aka kai ta gidanka?
A gidan Nabila ban nata ba, saboda kin ga ba wannan matsala, kuma ta ba kun ƙarfi na ce ba, domin akan Nabila ina da sake.
To yanzu me abin yi?
Yanzu mun zo ne mu dan ba da baki ki mana iso zuwa wajen iyayenki, mu samu mu yi musu bayanin komai su gane da komai ya faru.
Haka. Menene? Eh? Hakuri za a yi.
Lallai ina da aiki a gabana.
Babba ma kuwa na gyara halin matarka ba?
Bayan wannan ma.
Kaga, ni fa in dai ni ce don wannan kawai ni ya riga na ya wuce na yafi, amma ka sani dole ka gyara halin saboda ni ba na son tashin hankali a rayuwata.
Ba da ma wannan abu ne mai sauƙi, duk da dai tana taɓin hankali.
Taɓin hankali ko? To yanzu nan za ka ga taɓin hankali a cikin gidanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me nan salati tun ban yi abin da ya kawo ni ba.
Sakina, ki fita da gidan nan, in ba haka ba zan miki abin da baki taɓa tunani ba.
Na nawa kuma bayan wanda kamun macuci, maci amana?
Me abincin amana a cikin aure? Kafa ki manta Allah ne halitta ya ce ayi.
Ke dalla rufe min baki. Ba na magana akan aurenki. Bayan ke ya auro wasu ma, amma ba da kuɗi na ba, yayi da kuɗinsa.
Sakina.
Kaga malam, dakata min. Hakina na biyo fa, ba tashin hankali na zo yi ba.
Ki fice da gidan nan dan zuciyata tana raya miki abin da ba za ki ji daɗi ba.
Baka isa ka kore ni a cikin gidan nan ba, domin da kuɗi na ka biya kuɗin hayan gidan. Ke kuma na dawo gare ki. Ina so na faɗa miki abin da baki sani ba. Wannan macucin azzalumin da kuɗi na ya auro ki, don haka da ke da gidan nan kun zama mallaki na.
Ke ya ishe ki haka Sakina. Ina so ki dawo hayyacinki.
Kai ne da zaka shiga hankalinka.
Wai tsaya in tambaye ki, me yake faɗi ne? Anya ku kina cin hayyacinki?
A cikin hayyacina nake. Ke ce da nake so ki da cikin hayyacinki. Kuɗi na ya karɓa naira miliyan 2, ya ce min za mu yi business. Ya tafi ya je ya auro ki.
Ahmad. Ahmad, wannan wani irin zalunci ne haka? Wannan wani irin zalunci ka mana? Ita ka karɓi kuɗinta, ka je ka yi aure. Ka je ka yi aure, ka auro ni. Gashi nan a cikin gidan ta hana mutane kwanciyan hankali.
Kin ga Nabila, ki dai sauraron magana da wannan mata take faɗa.
In daina sauraron wannan magana take faɗa? To da maganan wa zan yadda? Da maganan wa zan yadda? Tun da aka fara magana a cikin gidan har yanzu baka buɗe baki ka ce ƙarya ba ne.
Ba zai iya ƙaryatawa ba saboda ya san ina da shaidu lokacin da na bashi aron kuɗi na.
Kai. Wai me yasa maza azzalumai ne? Me yasa su a duniya ba su da wani buri a rayuwarsu iyaka su ga sun cuci mace? Eh? To wallahi ka sani ni ba matarka bace har sai ka nemi kuɗin ta ka bar sannan zan zama matarka.
Kin ga? Yanzu ke baki da zuciya, zankwai zankwai zaki ɗauka baki biki sheki?
Ban da zuciya, har na kai ka rashin zuciya daga kasu zuwa ka nemo kuɗi ka aure ni? Har na kai ka rashin zuciya?
Wai yanzu da Allah binta zaki da gaske? Ikon Allah.
Salamu alaikum.
Gaskiya Nabila, na gode. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Wallahi ban yi tsammanin haka daga gare ki ba. Ban taɓa zaton za ki goya min baya ba.
Ai bai kamata kaza ta ji daɗi dan ana jan hanjin yar uwarta ba. Ita ma bata san ko wata rana za a haɗa da ita ba. Na tsaya miki kai da fata har sai ya biya ki kuɗin ki, sai dai in ke kika yafe masa.
Gaskiya ne. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Kuma na miki alkawarin insha Allah za mu zauna lafiya da ke a cikin gidan nan. Kuma shi ma dai laifin nashi ya fara raguwa a cikin raina tun da ya auro mace mai hankali irin ki.
Sakina.
Waye ne?
Mai gidan ne.
Mai gidan? Mamallakin gidan ko kuma mai biyan haya?
In ma wane ne, ai ba ki ɗaya daga cikinsu ko? Ke dai ki buɗe gidan ma.
In buɗe ka shigo ka yi me?
Ban gane ba, ni da gidana kuke tambaye ni ki buɗe in shigo in me? Me kike nufin in shigo in yi me? A da gidan nawa ki zo ki ga min wannan magana banzar?
To ai ita tafi dacewa da kai a cikin wannan daren. Ita ce kuma za ta dace da kai a koyaushe saboda kai azzalimi ne.
Sakina, ki buɗe gidan nan.
Ba zan buɗe ba, ba ka isa ka kwana a cikin gidan nan ba yau.
To a gida ina ke so in je in kwana?
Oho!
Ki buɗe gidan nan nace.
Ka zo mu tafi kawai.
In ya so ma ka je ɗakin karuwa ka je ka kwana a can.
Ka san me nake so da kai? Da Allah ka kai ni Sabon Gari.
Sabon Gari kuma?
Eh.
Me za ka Sabon Gari a gidan?
Gidan karuwai. Ba ta can kwana gidan karuwai ba? Gidan karuwai za ka kai ni. Can zan kwana.
Ni dai ban taɓa ganin amaryan da aka kawo ta daga ranar da aka kawo ta a ce ta fara aiki ba.
To zan bari kullum sai dai ki dafa ki bani in ci ne, aikin san ba zai yiwu ba.
Ah, haka ai shi ya kamata.
Gaskiya ba haka ya kamata ba. Kamata ya duk abin da zan yi in tashi nima in taya ki aiki, dan ni bana jin kaina fa a matsayin amarya kamar yadda shi ma baya jin kansa a matsayin ango.
Ba gaskiya ba ne. Ya za a yi ango yana da mata kamar ki a gida ki ce baya jin kanshi a matsayin ango?
Angon da ya zama da kika kore shi.
Yanzu na bata miki dai saboda na kori mijinki?
Wallahi tallahi ko ɗaya, ai abin da kika yi masa daidai ya cancanta haka.
Ai ribansa ɗaya ne da ya kasance ke ya auro. Domin da wata ya auro da har yanzu bala'i bai kare ba, da har yanzu muna yin sa.
Ai su mata ko matsalar su ɗaya kenan, matsalar da suke samu a gidan mazajen su kenan. Saboda sai su ga ana wulaƙanta yar uwarsu mace, amma sai ki ga mace na jin daɗi, ita ba ta tsammanin wata rana abin da aka yi wancan ɗin fa shi fa za a zufa a mata.
Har yanzu ba mu gane haka ba, kuma hanyar da ya kamata mu bi kenan ga baki ɗayan mu mata domin mu zauna lafiya da abokanayen zaman mu.
A'a. Na ji ana rufe ƙofar gida, kin buɗe gidan ne?
Ban buɗe ba. Bari na duba ko mijinki ne ya zo ganin amaryarsa.
Na Allah bar wannan zance. Wallahi na san ba zai dawo ba.
Wai waye ne haka? Me muka maka ne kake neman balla mana gida? A'a, ba shi ko tara. Waye ne wai? Sannun ku da zuwa.
Yau sannu.
Ku shigo.
Ai ko baki ce ba ai.
Ballanta na ma na ce ku shigo.
Kin bata bakin ki ne.
Haba dan Allah. Nan fa nan ne gidan Labila. Kuma nan ne muke fatan ta yi rayuwanta har ƙarshen rayuwanta. Kuma wannan abokiyar zamanta ce. Saboda me yasa zaki zo kina hura musu wuta a gida dan Allah dai?
Ke da Allah rabu da ita. Tsohon yayi take yi. Mu yanzu nan kanmu ya waye. Ku zo mu je. Ke ƙawayenta ne suka zo.
Kawai na kuma suwaye?
Na ji ɗaya ta kira ɗaya Safiya ko Jamila.
Safiya ne, ina zuwa da Allah ɗan duba muka ya ƙone.
To, ai kun dawo.
Ha'a, sannun ku da zuwa, ku zazzauna mana.
Sannu. Bismillah.
A'a, wa ya gaya muku ina nan?
Mun je can gidan ne muka tadda a rufe, shine muka kira Muktar ya tabbatar mana da kina nan.
Lallai kam.
To wallahi baran in gaya miki, bara ki zauna a gidan nan ba, saboda haka kan ma ki miƙa kafafuwanki, tafiya zaki.
Haba, ke ce zaki zauna ko ita ce za ta zauna?
Kar ki bata min rai Jamila, ni wallahi ki daina min haka, bana so.
Wannan ai renin hankali ne. Ran nan ce mana yayi ya kama mata gidanta daban. Kuma yanzu sai ya zo ya ajiye ta a wannan gidan da wannan matan mai rikicin tsiya. Ko kin manta abin da ta mana ne jiya?
Safiya, Sakina fa bata da rikici, Ahmad ne fa ya zalunce ta.
Da Allah dakata, ke damun matsalan ki kenan. Abu kaɗan sai a canza miki tunani. To wallahi bara in gaya miki, wannan sakacin naki shi zai fita ki daga cikin gidan nan, kina gani da idonki.
Baki iya cin riban zance ba. Ki bari mana mu ji me ke faruwa. Don Allah Nabila, me ya faru?
Baban Sakina, mahaifin Sakina, watan uwar gidana kenan, ya rasu tun da daɗewa, amma ba a raba musu gado ba sai kwanan nan. Da aka raba musu gadon ta, ta kira Ahmad ta ɗauki naira miliyan 2 ta bashi, ta ce mishi ya je ya sana'a da shi, shi kuma sai ya tashi ya je ya auro ni. Kun ga akwai adalci cikin wannan magana? Ni kuma na tsaya kai da fata na ce wallahi tallahi ba zai kira ni matarsa ba har sai ya biya Sakina kuɗinta.
Gaskiya kin burge ni. Kuma lallai wannan shine hanyar zaman lafiya. Kuma na san zaman lafiya shi zai daure a cikin gidan nan.
To yanzu kina nufin da kuɗinta ya auro ki?
Eh mana. In banda ma bata da rikici da wata ce ita, ai da kin ga ba a yi zaman lafiya ba, amma kin ga cikin 24 hours mun fahimci juna ni da ita.
Wallahi a cikin shekara 24 ma ba za ku shirya ba. Wallahi ne yanzu har hankali na ya kwanta. Don na ɗauka kina cikin damuwa. Saboda na ga rikici ya gifta a cikin wannan auren.
Ke dai ki bari dai ba Allah dai ya riga ya zaunar da mu lafiya, in gaya miki mun haɗa kanmu.
To gaskiya in dai haka ne, ni dai na yadda makaman aiki na. Tunda dai farin cikin da na tara a gidan nan ya fi ƙarfin fushi na. Ina ta can ina ta hauka, ashe ba haka ba ne.
To kin gani ko ƙawata? Dan Allah ki kira mana ita mu gaisa.
Ke dai bari kawai. Bari in kira muku ita ku gaisa da ita.
Wallahi baki sani ba. Ahmad ya ban mamaki. Ya zubar da darajarsa a gona.
Daman rashin adalci a ko'ina shine tushen matsaloli.
Assalamu alaikum. Ah, Safiya ku ne? Ya kuke?
Ai mun je can gida aka ce mana kun dawo nan gurin.
Eh wallahi gani ne sun haɗa kansu. Shi ne ce kawai bari mu gida ɗaya mu zama.
Ba wannan zancen Alhaji. Magana haɗin kanmu ai babu hannunka a ciki, ballantana ka yi wannan magana.
Rabu da shi kawai, ya zata ba mu san komai ba.
Ba ku san komai kamar ya. Wai ke, ina so miki tambaya. Baki da aikin yin Sakina sai dai ki riƙa bi kina cin zarafi na, kina ci min mutunci. To na ji na ranci kuɗi a gurinki. Amma da na ranci kuɗin nan, ina ruwanki da abin da na yi da kuɗin? In ma ɗaukan kuɗin nan ne na je na kai gidan giya na zubar, me ya shafi ki?
Wallahi Ahmad kana ban mamaki. Me yasa baka da kunyan ƙarya ne kai?
Ƙarya? Dan na miki kishiya shikenan na yi ƙarya?
Kishiya? Wannan ce kishiyar?
Wannan ƙawancen naku na wucin gadi ko? Na zuba ido in ga iya daɗewar da zai. Ina Sakina take?
Tana wanka.
Wai ina so in ki tambaya. Ke wace irin mutunci? Ya sa kina matsayin amarya amma ki ba da haɗin kai a hana wucin amarcin mu? Ya sa ki zama baiwa kishiya?
In kai ka jawo haka, da ka je ka nemi kuɗinka ka zo ka aure ni, da haka bai faru ba.
Da na kuɗin ka shi kenan ba zan yi abin da ga dama da kuɗin ba.
Me yasa kake faɗin abin da kai ka sani ni na sani?
Kin sani kamar ya kina na aka yi? Ai ba kenan. Ko wurin ta zo zaga miki magana shi kenan ni tawo magana kin watsa da ita kenan ta zama ƙarya.
Ahmad, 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 ka zalunci Sakina. Ka yadda ka zalunce ta.
Amarya da ango suna zaune suna shan amarcinsu.
Amarya da ango kuma Ahmad dai da Nabila suna nan dai suna hira.
To,
Sakina, dala ina so ki bani minti ɗaya mu je ɗakin ki za mu yi magana.
ba zai yiwu ba, sai dai mu yi magana nan idan kana so mu yi.
Ni yanzu abin da ke so in tambaye ki shine, shin ban da dama in yi sirri da ke ne ko kuwa?
A yanzu kan baka da shi gaskiya. Kuma ba zai yiwu a ce ka kawo yarinya wai mu ware ta mu keɓe mu biyu muna magana ba.
Kai, kai, wannan wace irin masifa ce?
Ba zai yiwu ba. A'a. Au, wannan in ma masifa ce? To.
In dai masifa ce baka fara ganin komai ba, bai kamata ka kare tun yanzu ba. Nabila, mu je daki da Allah.
Kin ga tsaya, dakata. Tsaya. Zan biya ki kuɗin ki nan da wata 3.
Za ka samu matan ganin da wata 3 kenan.
Yanzu bai dan Allah ba za ki iya min haƙuri ki min lamunin wannan ba?
Kanka ake ji, Nabila, mu je da Allah.
Haba, Sakina. Nabila, kar ku yi min haka. Ka taɓe. Lallai na ɗebo ruwan dafa kaina.
Ka zo an gama abinci.
Ki zo na so magana da ki. Zo ki zauna. Yanzu ke wannan al'amarin na Sakina ba kya ganin akwai lauje cikin naɗi? Ba kya tunanin cewa akwai wani abu na mugunta da kuma makirci a ciki? Matan nan fa ta san cewa ko shekara ɗaya za a yi nan gaba ba ni da kuɗin da zan iya biyan ta bashin da take bina. Auren na an riga an yi, me ya kamata ta yi? Sai ta haƙura ta banna a hankali sai in biya ta kuɗin nan, tunda ta riga ta san cewa ai ba sakin ki zan yi ba. Ko kuwa?
Wallahi ni ma abin yana damuna, amma me yasa ka auro ni da kuɗin ta?
Kin ga idan irin wannan abin ya faru haƙuri ake yi, shi zaman tara ka yi gada. Na san cewa da ke da ita gaba ɗaya ba ku ji daɗin wannan al'amarin ba, amma zaman tare shine mutum ya saba maka ka yi haƙuri a ci gaba da zamantakewa. Kar fa ki manta yanzu fa sama da sati 2 kenan muna matsayin mata da miji amma ba mu san daɗin zaman aure ba. Yanzu wannan ya dace? Ina fata kin gane.
Har yanzu ba ku gama ba ne?
Magana muke yi da shi.
Magana kuma Nabila?
Da Allah kake zaƙe da yawa kice ina zuwa.
Nabila kenan. Kada ki sake fa ki zauna wannan mutumin ya kitsa miki makirci irin nashi. Ko da yake na san cewa ko ya kitsa miki ma ba zai tasiri a kaina ba, sai dai a kansa zai kare.
Yanzu ba da ma yi magana da matata shi kenan take ce abu ya zama makirci.
Ahmad, bari fa na faɗa maka, duk ran da ka sake buɗe bakinka ka kira ta matarka ba tare da ka biya ni kuɗina ba ko wallahi an dinga yin bala'i kenan a cikin gidan nan.
Gaskiya gaskiya abin nan ya ishe ni, yanzu me abin yi?
Karki da mu. Na san abin da zai yi. Kai. Wallahi. Ah.
Ki ce kin fara cin abincin baki jira mu ba.
Ah, dan ta jiran ku ne kuna can kuna cin soyayya?
Au, wannan hira da muke da shi ne cin soyayya? Ai biki ga soyayya ba tukunna sai ranar da na biya ki kuɗin ki. A ranar zami hayaniya ke da kanki sai kin san muna cikin soyayya ranar.
Ahmad, ai hayaniya kaɗan ne. In kun ga dama ku yi kururuwa ma, amma ka tabbatar da cewa kun biya ni kuɗi na ne kawai.
Kin ga lala, zuba mu.
Ka gani? Ai ba mallakin ka bace ita. Kuma ba kai ka biya kuɗin aurenta ba, ba da kuɗin ka ka auro ta ba.
To.
Me yasa ki kullum ki ɓata bakin ki a wannan magana bayan kin sani ni ma na sani?
A'a, to idan ke baki da mantuwa, shi ina tunanin ya fara mantawa, ya zama dole na dinga tuna masa fa.
Na lura dai wasu mutane a duniyan nan ba su iya samun guri ba, da sun samu guri kuma sai iya inda suka tsaya.
Ai dai kuɗi kuɗi na ne.
Haka ne, shikenan. Tunda ni an hana ni yanci, ni dai na san ai ina da yancin da ni kuma zan zuba miki ci ko? Saboda gashi nan miki ci.
Na gode.
Ahmad.
Na'am.
Ka gani? Kana ji na?
Ina sauraron ki, ai kunne ne ke ji.
Ka bani kuɗi na.
Zan biya ki, Allah ya hore mu.
Ka ga malam. Ah, dalla ka ban kuɗi na. Ka ban kuɗi na na ce.
Ya saki ta kowar da abincin da nake abu na hankalin ki ɗaya kuwa? Sakina, me saki haka ne? Ko dan kin ga na saka miki fuska kina abu da kika dama shi kuma sai ki wuce gona da iri.
To kar ka saka mun fuska, ka daure mun fuska, ka ji?
Ko?
Ha?
Kin ga abin da ke ga miki ko? Kin gani?
Kake gaya mata me wai?
Maganar mu ce, ba ruwanki.
Ke kuma ya zuba miki abinci har kika karɓa. Kin ga idan kin daina taya ni ne, ki faɗa min na san cewa ni kaɗai nake kayana.
Kin ga ba daina taya ki ne ba. Ai idan na daina taya ki na tabbatar da cewa wannan kuɗin ba zai biya ki ba.
Ba zai biya ni ba, macuci ne fa, azzalumi.
To, ni dai yanzu ina da wata matsala ɗaya. Ina son zan fita unguwa. Ke zan tambaya ko kuma shi zan tambaya?
Ni za ki tambaya, kuma na barki ma ki je ki shirya ki je.
Ya saki na sarauniyar mata.
In ma dai na kira ta, amma wannan karan yanzu ba ke nake kira sarauniyar matan ba.
Kafin lokaci na ya ƙare wata ta shigo ta yi ko?
A'a. Ai daga ke maganar wata ma ya ƙare. Babu zancen wata. Kin gane ai. Kin ga Allah kake bata lokacin da irin wannan zantukan. Tashi mu shiga ɗaki. Ina fata da ki rufe ƙofa.
Ina ni ina rufe ƙofa, ina nan ina zumuɗin ganin ka tuwa ma zai shigo. Ai babu.
Ni ce zan shigo. Yanzu ko a tunaninku ni za ku yi wannan taku? Ke a tunaninki za ki munafurce ni ne ban gane ba? In ban da ma ku daƙiƙai ne. Za ku koma gefe guda ku je ku yi magana? Bayan ɗan lokuta ki ce min za ki je anguwa?
Ke Sakina, biki isa ki riƙe min cin kashin da ke garawa saboda kina ganin ina kau da kai in ƙyale ki ba. Zan miki dukan tsiya sannan in fitar da ke daga cikin gidan nan. Wallahi yau ba wanda isa ya hana damo ka kaiwa ga harawa.
Ni za ka da ka Ahmad? To wallahi ko da ka ga bala'in da baka taba ganin irinsa ba wallahi.
To duka ko wallahi kamar na miki na gama ne idan ki fitar da gidan nan ba.
Wallahi ba zan fita ba. Ba zan fita ba sai na gaya wa duk mutanen anguwan nan. Sai na gaya mutanen anguwan nan halin da ake ciki. Sa'annan kuma na wuce gidan rediyo. Na je na faɗa kowa ya sani. Daga nan na wuce kotu. Na je na kai karanka. Ke kuma na ɗauke ki. Na baki amana, na riƙe ki hannu bibbiyu. Ashe yaudara ta kike yi. Bakin ku ɗaya da munafikin mijinki.
Babu wata amarya da za ta iya zama satin ta biyu bata ji kanta a matsayin amarya ba. Wai dan kawai ta taya uwar gidanta wanda ta hargitsa mata taron bikinta, ba zai yiwu ba.
Ai kuwa kamar yadda na hargitsa miki taron biki, haka zan hargitsa gidan nan. Sa'annan na hargitsa anguwan nan gabaki ɗaya. Har yaro da yake goye sai ya san abin da kuka min ba kuma adalci ba.
A garin hargitsa hargitsanki sai kin je kin hargitso kin tasan min da haukana. Saboda idan haukana ya tashi sai na hargitsa duk wani tarihin haukanki na rayuwanki. Saboda ni tura kaɗan ake min na kai bango. Idan na sake na kai bango, wallahi wallahi akwai babban matsala in gaya miki.
Okay, haka ne? To shikenan, zan tura ki na kai ki jikin bango har sai bangon ya tsage, sai na ga kalan naki hauka.
Idan kina kalan nawa haukan ba zai iya ɗaukan haukanki ko da na minti ɗaya ba, saboda na fi ki.
Ok, to shikenan, bari na tara muku mutanen anguwa.
Ha. To in kin tara sai me? Ki tara al'umman unguwan su zo mana. Kowa ya san sai da aka tara jama'a kafin aka ɗaura mana aure ni da shi. Kowa ya sani ba iskanci muke yi ba.
Amma ai ba a san cewa da kuɗi na aka auro ki ba. Yanzu sai na faɗa wa duniya da kuɗi na aka aure ki.
To menene in duniya ta san cewa da kuɗin ki aka aure ta? Menene? Wace riba za ki ci in kika yi haka?
Mutane za su gane cewa kai azzalumi ne. Sa'annan ko da mutum 10 ne suka tsine maka na ci riba. Yaho!
Me haka? Dan Allah ki haƙuri. Nabila, ki haƙuri ki zo mu je gida. Mun zauna mu sassanta.
Au, saboda ta yi ihu shi sa ka ji tsoro.
Eh haka. Wannan wata irin masifa ce.
Masifa? Ga masifa nan a tsaye, ai masifa yana tattare da wannan matar taka. Ni ƙoƙari nake nemi maka yanci sannan in nemo kaina yanci a wajenta.
Wani irin yanci? Kina son tara wa mutane jama'a?
Ba gwara jama'an annabin su shigo ba, ai gwara jama'an unguwa su shigo su taimaka su fitar da wannan mahaukaciyar matar taka. Ko da za mu samu sukuni mu zaman aure ni da kai.
Ke a tunaninki idan kuka tara jama'an za ku ci riba ne? Lalle kina wasa da abin da zan iya kisawa. Da sannu zan mai da ku abin kwatance a dinga tsine muku a gari har sai kin dawo cikin hayyacinki.
Dan Allah, dan annabi ki, ni da ke dan halaka fasa.
Kinga a ni bana so. Bana so a ta hankalin jama'a zuwa gidan nan. Ni bana son tiribi. Saboda ki zo mu je a zauna a sasanta.
Kaga malam, sulhu ɗaya ne kawai, ka biya ni kuɗi na.
Zan biya ki kuɗin naki idan mun je.
To mu je.
Ku je, ni ina nan babu inda zani.
Kinga, dan Allah dan annabi ki so mu tafi. Ba na so ku zo ku rikita min hankali, ku sa hankali na ya fita daga jikina.
Saboda me? Gaya min wani lokaci za mu ɗauka a cikin gidan kafin mu fara zaman auren da kai? Saboda wannan shashashar matar taka? To ba zai yiwu ba, na gaji.
Ni kike kira shashasha? Lalle ko yanzu zaki ga shashanci a cikin gidan nan.
Kinga, na ce ki bari mu je gida mu zauna mu sulhunta. Duk wani abin fa laifin ki ne. Laifin ki ne. Tun ranar farko da kin bari na fitar da ita, na mai da ƙofa na rufe, mutanen unguwa ta zo ta yi ta ihu sun yi gaba da ita. Kin gani wannan aida bai faru ba. Ba ki kika jawo ba? Sai kika sare min gwiwa, kika zo kika bita, kika tafi tare da ita. Duk ba abin da ya jawo wannan abin ba kenan.
A zo a tafi. A zo a tafi.
Mu je.
Shikenan, na ji, amma na san abin da zan yi, mu je.
Nabila.